Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Bahaushe da yakan ce da rashin kira karen bebe ya ɓata, wani baturen Faransa da ya fitar gaggawa daga ƙasar Nijar, da ya manta kyanwarsa, ƙarshe dai ya sanya goron tsuntuwa ga duk wanda ya kawo masa ita. Wata kota nan Kano ta aike da wani saurayi zuwa gidan gyaran hali domin ya ci gabza, sakamakon zarginsa da karya budurwarsa, wai saboda ya hana ta yin waya da wani. Wasu mata sun tada aljanu bayan da kotu ta aike da su gidan gyaran hali sakamakon zarginsu da yin suɓul da baka akan maƙotansu. Duka waɗannan har ma da wasu na nan tafa cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke muku sallama da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau dai bari mu yaye labulan shirin da sanarwar nan da Jami'ar Bayero da ke nan Kano ta fitar na ƙara tsawaita lokacin rijistar ɗaliban da ke karatun digiri da wata guda, domin ba wa marasa galihu damar yin rijistar kafin wa'adin ya cika. A watan Yulin da ya gabata ne jami'ar ta sanar da ƙarin kuɗin makaranta ga ɗaliban, wanda aka samu ƙarin sama da kashi 100 cikin 100. A cewar sanarwar da daraktan hulɗa da jama'a na jami'ar Lamara Garba Azare ya fitar, ya ce tsawaita lokacin rijistar ya biyo bayan roƙon da gwamnatin jihar Kano da ƙungiyoyin ɗalibai da sauran jama'a suka yi. Inda ya ce za a kammala aikin rijistar ne a daren ranar Lahadi 10 ga watan Satumba mai kamawa.
Mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya turo da wakilai na musamman akan su roƙi jami'a a ɗan ƙara wa'adi na shi wannan registration domin a baiwa iyaye da ɗalibai ƙarin sukuni da za su biya registration. An ƙara wa'adin na wata guda, kwana 30. Registration ɗin za a ci gaba daga yanzu, wato 10 ga watan Agusta har zuwa 10 ga watan Satumba, watan gobe.
Jim kaɗan da fitar da wannan sanarwar ne ya sa filin Inda Ranka ya zanta da ɗaliban jami'ar ta Bayero don jin yadda suka ji da wannan sanarwa, wanda a baya suka dinga kokawa kan jami'ar ta ƙara musu ko da mako guda ne, sai kuma gashi jami'ar ta ƙara musu har tsawon wata guda.
Wallahi dai mun dai ji daɗi, duk da dai sai da suka sa zuciyarmu ta dinga rawa, muka dinga ganin kamar ba su buɗe ba.
To gaskiya ni dai a matsayina na ɗalibi zan ce na ji daɗi kuma ban ji daɗi ba.
Wasu daga cikin ɗaliban jami'ar Bayero kenan da ke bayyana mabambanta ra'ayoyinsu kan ƙara tsawaita lokacin rijistar ɗaliban da ke karatun digiri. To daga batun ɗaliban ne kuma za mu je ga wata dambarwa da take faruwa a zauren Majalisar Dattawan ƙasar nan. Tun bayan siɓil da bakan da shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya yi na cewa an tura wa 'yan majalisar kuɗi a asusun ajiyarsu na banki domin more hutun da za su tafi. Sai dai ya yi shuka a idon makurwa, domin ya faɗi hakan ne lokacin da 'yan jarida ke bibiyar zaman majalisar. Tun a wancan lokaci al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu kan wannan siɓil da bakan. Ko da dai ya yi fargar jaji, ya yi mi'ara koma baya. To amma tuni aikin gama ya riga ya gama, domin tuni an watsa batun inda al'umma ke cewar miliyoyin kuɗi aka ba wa sanatocin. To sai dai biyo bayan tarin suka da sanatocin suke sha kan wannan batun kuɗaɗe na hutun da shugaban majalisar ya ce an basu. Hakan ya sa sanatan Kano ta Kudu Honorable Abdurrahman Kawu Sumaila ya fito tare da bayyana cewar naira miliyan 2 aka basu, ba kamar yadda al'umma suke ta yama ɗiɗin cewa naira miliyan 40-40 aka basu.
Najeriya sun daɗe suna sha'awar su san meye abubuwan da ake tafi da shi a cikin majalisun nan. To addu'ar su sai ta karɓi shi shugaban majalisa ya faɗi wannan magana. Ni gashi na gaya maka tsakani da Allah, naira miliyan 2 ne ya tura mana a akawun ɗinmu, ba mu tambaye shi ba. Ya fito ya yi wa Najeriya jawabin kuɗaɗe ga baki ɗaya ko guda nawa ne. Wannan kuma 'yan Najeriya su ne za su matsa. Su matsa akan sai an samo yadda wayannan kuɗaɗe ga baki ɗaya suke, ya ake tafiyar da kuɗaɗen, sauran tasarrafin bajet ɗin majalisa. Mota ta nawa ya saya wacce zai hau a wayannan shekaru guda 4.
Mai sauraro, shirin Inda Ranka fa kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. To madalla.
Yanzu kuma sai ƙungiyar bijilante da ke unguwa uku Arbamiya, inda ta samu nasarar kama wasu matasa biyu bisa zarginsu da sayar da muggan ƙwayoyi. Don jin yadda aka yi aka kama waɗannan matasa, ga wakilin mu Zakariya Adamu na da ci gaban labarin.
Ƙungiyar ta tabbatar da kama matasan su biyu, wanda suka hada da Shamsu Ahmad mai shekara 30 da Ismail Ibrahim ɗan jihar Katsina mai shekara 43 da laifin sayar da miyagun ƙwayoyi. Ahmad Usman shine mai magana da yawun ƙungiyar ta Vigilante, ya tabbatarwa da filin Inda Ranka faruwar lamarin.
Jami'anmu sun yi nasarar kama Shamsu Ahmad, dila na miyagun ƙwayoyi a unguwa uku Tasha, wanda jama'a suka sanar da jami'anmu. Mun damƙe shi kuma yana tsaka da sayar da miyagun ƙwayoyi tare da Ismail Ibrahim, wanda shi yake bashi sarin ƙwayoyin. Za mu miƙa su gun hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi NDLEA.
Su ma matasan da ake tuhuma sun amsa laifin da ake tuhumar su da shi.
Sun kama ni da Exol kati guda 211, sannan an kama ni da Diyaza kati 18. Ba su taɓa kama ni ba, Allah ya kaddata wannan shine karan farko.
Amma yanzu an kama ni da Exol guda 22 da Diyaza guda 4. Ina siyar da su, amma Allah yadda tunda ba wata uwa suke tsinanawa ba sai wahala. Ina roƙon masu yin irin wannan harkar ma da Allah taimaka iyayensu su yi haƙuri su daina.
Mai magana da yawan ƙungiyar ta Vigilante na unguwa uku Arbamiya ya ƙara da cewa da zarar sun kammala bincike za su miƙa su ga hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi domin faɗaɗa bincike.
To ai Zakariya, Bahaushe dai na cewa duk wanda ya ɗebo da zafi bakinsa. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a hukumar Hisba ta aike da wani saurayi zuwa gidan gyaran hali sakamakon zarginsa da karya budurwarsa saboda wai ya hana ta yin waya da wani. Wakilin mu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da wasu.
Budurwar da ta garzaya ofishin 'yan sanda da ke Sheka riƙe da hannu a karye. Bayan gabatar da korafinta, 'yan sanda suka aike da su kotun shari'a musulunci da ke Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, ɗauke da takardar tuhumar cin zarafi da gwada ƙarfi da samar da rauni. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa, kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 25 ga wannan watan domin ganin samun sauƙin mai ƙara. Dogaro da littafin Samarar Dani sharhin mai risala, inda malam ya ce ba a yanke hukunci ko ba da belin wanda ya yi wani rauni har sai an ga yanayin da raunin ya kasance. Ana dai zargin Abbas Sadiq da karya budurwarsa a hannu saboda ya hana ta yin waya da kowa. Bayan kotun ta aike da shi ga durin ɗan alkali, idanuwan budurwar sun raina fata har ma ta roƙi a bata dama za ta tattauna da shi a cikin gadurin ɗin. Ta kuma damuwarta da kuma da na sani.
To ai baka noma, Bahaushe dai na cewa so hana ganin laifi. To har yanzu dai muna batun na kotu, amma a wannan lokacin za mu nufi babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin hoki, inda kotun ta fara sauraron shari'an nan da ake zargin sarkin Hausawan Afirka Alhaji Abdulkadir Koguna da karɓar kuɗin wani mutum da nufin bashi wata sarauta. Wakiliyar Zinnira Garba Baban Ladi na da ci gaban labarin.
Tun a baya dai wani mutum ne ya kai ƙara gaban babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Sarkiyola. Daga bisani kotun ta aiki da su ofishin 'yan sanda domin faɗaɗa bincike. 'Yan sanda kuma suka dawo da shari'ar gaban kotun. Shi kuma mai shari'a ya aike da su babbar kotun shari'ar musulunci da ke Hausawa filin hoki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdullahi Halliru. An kuma karanto musu ƙunshin tuhumar, wato yin amfani da haƙƙin da ba nasa ba, da zamba cikin aminci da kuma cuta. Kuma bayan karanto masa ya musanta, amma ya shaida a kotun cewa tabbas ya karɓi kuɗi naira 1,300,000 da nufin zai naɗa mai ƙara sarauta a yankin Asiya. Bayan jin kowane ɓangare, kotun ta aike da su babbar kotun Shahoci. Bayan fitowa daga kotun, wanda ake zargi ya ce zai biya kuɗaɗen, inda kuma nan take ya aike da kuɗin ta asusun lauyan mai ƙara, Barista Usaini Makari, har ma yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani bayan fitowa daga kotun.
Mu dai haƙƙi ya damu, mun janye, ba mu da buƙata mu ci gaba da shari'a akai. Saboda haka ya biya wannan kuɗi ta asusun ajiya ya tura mun ga alert. Saboda haka muna ganin cewa mu dai mun janye.
Ta wani asusu ya tura wannan kuɗaɗe?
Eh, ya saka ta cikin asusu na.
To an gaida Zinnira. Masu azancin magana da yana cewa da rashin kira karen bebe ya ɓata, wani baturen ƙasar Faransa ya yi fitar gaggawa daga ƙasar Nijar har ya manta kyanwarsa.
Ƙarshe dai ya sanya goron tsintuwa ga duk wanda ya kawo masa ita. Wakilin Musunusu Sha'aibu Musa na da ci gaban labarin.
Baturen ɗan ƙasar Faransa ɗaya ne daga cikin waɗanda aka kwashe biyo bayan rushewar kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Yana cigiyar wanda zai taimaka ya kai mishi kyanwar shi, wadda ya bari sakamakon fitar bazata da yi wa ƙasar. Ya barta a garin Niamey, kuma ya nemi wata tawaga wata za a kwashe a karo na gaba da su taimaka su tafar mishi da ita, inda ya bayyana cewa yana da cikakkun takardunta da kuma akwatinta na musamman. Yana begenta saboda kyawunta, kamar yadda ya nuna shaidar haka ta hanyar ɗora hotonta.
To ai Sunusi, kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sai kura. To kafin mu sallama, albishir gare ku masu son koyon aikin jarida. Sashin koyon aikin jarida haɗin gwiwa da sashin tuntuɓa na Jami'ar Bayero ya fara sayar da fom na neman shaidar karatun aikin jarida a mataki na ƙarama da kuma babbar diploma, wato Professional Diploma in Mass Communication da kuma Advanced Professional Diploma in Mass Communication. Dama ce ga 'yan jarida da ma masu son koyon aikin jaridar da kuma masu son sanin hanyoyin shirya fina-finai da shirye-shiryen talabijin da na rediyo, da 'yan siyasa da masu gabatar da tarika, da jami'an kotuna da masu yin dokoki, don samun ƙwarewa da gogewa wajen ɗauka da rubutun hoto, da rubutawa da gabatar da jawabi, da dabarun kyautata lafuzza, dabarun gabatar da tarika da dai sauransu. Tsawon lokacin karatu zangon karatun biyu ne a shekara, ranakun karatu kuma Juma'a da Asabar ga masu yin Advanced Diploma, daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 6 na yamma, sai kuma Litinin zuwa Alhamis ga masu yin Professional Diploma, da ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Tuni dai aka fara sayar da fama ofishinsu na BUK Consultancy da ke tsohuwar Jami'ar Bayero. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 08135220634 ko kuma 080655260 da kuma 89. Allah isa a dace. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda filin Inda Ranka ya karɓi takardar Sani Sidi da yake fama da lalura, inda mahukuntan asibitin Abdullahi Wase suka buƙaci a biya ₦150,000 domin yi masa gwaje-gwaje iri-iri, sai dai kuma ya ce ba shi da wannan kuɗi, a don haka ne yake kira gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa. A nan ma dai filin Inda Ranka ya karɓi takardar wani ɗalibi da ke karatu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano, wanda mahukuntan jami'ar suka nemi ₦102,000, ya ce kuma ba shi da wannan kuɗi, a don haka ya zo gare ku ya bayin Allah da ku taimaka masa. Ita ma wata baiwar Allah ta shigo wannan fili domin neman taimako gare ku ya bayin Allah kan ɗiyarta da za ta aurar, wadda ta ce an sanya auren nan har sau biyu, amma saboda rashin abin da za a yi ana ta ɗagawa, har ta kai yanzu gidan mijin har sun fara gajiyawa. A don haka ta shigo gare ku ya bayin Allah da ku taru ku agaza mata. Da fatan za a taru a agaza musu baki ɗaya. Duka-duka da haka shirin Inda Ranka na wannan lokaci zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a, ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, sai abokan aiki Amina Abdu Baka Noma da Zinnira Garba Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina da Abdurrahman Ado Baba ne suka yi jimirin sada ni da ku, ni kuma da na shirya na gabatar, Abdulkadir Yusuf Gwarzo, nake fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio muryar jama'a.